Mutane a yanzu suna fifita ci gaba na rayuwarsu da kwaikwayon waɗannan da Allah subhanahu wataala yake gaya mana, lima takfuruna bi ayatillah lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghuna iwaja. Ya zama na waɗannan su ne abin koyi. Komai sai a ci irin nasu za'i, komai irin nasu shine wayewa, shine zamani. Har ma a riƙa gaya maka zamani ne fa, dole ka tafi da zamani. Su waye zamanin? Su ne waɗannan da Allah yake cewa lima takfuruna bi ayatillah lima tasudduna an sabilillah. Su ne zamanin da ake nufi, abinda suka zo da shi na zamantakewar iyali, abinda suka zo da shi na tattalin arziki, abinda suka zo da shi na siyasar al'umma, shine ake kira zamani. Sai a gaya maka cewa in kana son ka ci gaba to dole ka tafi da zamani. Saboda haka ma'ana dole ka karkace kamar waccan hanya ta Allah subhanahu wataala da bi hanyar da take gurɓatacciya. Wannan duk rayuwar da muke ciki muna wayyo wayyo wayyo, muna nishi, muna kokawa, duk sakamakon sakin hanyar Allah. In za mu koma mu bi hanyar Allah ɗin, mu koma mu gani, mu ga ba za mu ga canji ba. Allah shi ya mana alkawari, in dai muka yi kyakkyawan aiki, muka yi imani, to zai ba mu kyakkyawan rayuwa. Ba shi mana alkawari ba, to zai karya mana alkawari. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wa an astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu. Saboda shi alkawari, mu kyautata aikinmu, mu inganta imaninmu, za mu ga kyakkyawar rayuwa. Amma mun ƙi yarda da wannan, muna ganin cewa dabarar mu za ta fishe mu. Kuma waɗannan da Allah yake gaya mana ga fa ɗabi'arsu, ga halinsu, ga yadda suka zauna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ga irin yunƙuri da suka yi ta yi da ƙoƙari da suka yi ta yi na su ga sun karkatar da muminai daga hanyar Allah. Allah ya da tsawatarwa akan wannan. Muka ga cewa wannan hanyar tasu ita ce za ta fishe mu. Saboda haka har kullum su suke zuwa su zuga muku ci bashi, mu je mu ciwo bashi, su zabga mana ruwan da Allah dama ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Mu yi fito na fito da Allah, kuma wai mu ce gyaran tattalin arziki muke. Za ka gyara tattalin arziki da faɗa da Allah? Abin da yake faɗa ne da Allah. Fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulih. In ba ku bar riba ba, Allah ce to ku shelanta yaƙi, ku shirya wa yaƙi da Allah da manzansa. To ta yaya ta hanyar yaƙi da Allah da manzansa zaka ce zaka gyara rayuwar da mutane? Allah tuntuni ya ce duk wani abin da yake cikin riba sai Allah ya bice albarkarsa. Saboda haka daman can mutane ne waɗanda rayuwarsu ta ginu ne akan bautar da wasu. Ba za su ji daɗi ba sai sun bautar da wasu. Su lafta muku basussuka, kuma su shata muku shekarun da za ku kuna biya. In ba tsabar mugunta ba, a baka bashi kuma a hana ka biya a lokacin da kake so ka biya, a lafta maka shekaru, ce sai shekara 40 kana biya. Kuma yana ta haihuwa, yana ta haihuwa, yana ta haɓaka bashin ta hanyar riba. Sai an tsotse maka tattalin arzikinka duka. Tattalin arzikin ya dawo ƙwarangwal, kashin ma ya fara bushewa, ya fara zazzagewa, sai a ce to an yafe maka, sai kuma kai godiya. Saboda haka su suke ba da shawarwari, ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi, ku dawo da tattalin arziki. Tattalin arziki, dawo da tattalin arzikin ƙasa a gurinsu shine kuɗaɗen da za su riƙa tsotsa a gurin ku su ta ƙaruwa, ba wai 'yan ƙasa su ji daɗi ba. A wannan da abin da suke kira foreign reserve ya yi ta ƙara sa, a yi ta ƙara samun yana hauhawa, su kuma abin da suke kwasa a cikin ƙaru. Saboda haka ita ciccire muku abubuwa na taimako da ake bayarwa, subsidy da ake sawa a cikin abubuwa, ita cirewa, ita ƙara muku haraji, a ƙara hatta shi kansa ratio na riban a ƙara shi, ta ƙaƙƙara muku haraji ba ji ba gani. Saboda me? Saboda abin da kuke suke ake samu, abin da ake ajewa suna kwasa ya zama kullum yana ƙara. To sai su ce tattalin arzikin ku yana ƙaruwa, ko kuma kuna shan matsa.
Ce ku karya kuɗin ƙasar ku. To duk wannan sakamako ne na rashin jin wannan tsawatarwa da Allah yake ta yi. Allah ya faɗi halayen mutanen nan, ya faɗi su da adireshinsu da sifarsu. Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati Allah. A daina ganin kamar wato sun yi imani da wani addini samawi, ba haka ba ne. A gurin Allah kafirai ne. Sannan lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwajan. Kuma ƙari wajen taɓarɓarewar al'amarinsu, Allah ce wa antum shuhada. Alhali ku shaida ne, shaida ne akan cewa abin da kuke ƙoƙarin jefa musulmi a cikinsa karkacewa hanyar Allah, bata ne, domin kun san gaskiyar da suke kai, kun san gaskiyar da suka kama. Saboda sun imani da annabin da kuka san cewa Allah subhanahu wataala zai aiko shi, kun san da zuwansa, kun san sifofinsa, saboda haka kun san gaskiyarsa fiye da waɗannan larabawan da lokacin da alƙur'ani ya zo musu ba san labarinsa ba ma, sai jinsa suka yi. Amma ku kun karanta littattafan annabawa, amma kuna koya sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam, kullum ba kwa san a ambata a ce wannan sifa ce ta annabi ta zo a cikin littafin. Kokari kuke ku ɓoye ta, ku jirkita ta, ku canza ta, ba dan koma saboda kada a yi imani da abin da ya zo da shi na gaskiya. Saboda haka duk abin da kuke yi da sani kuke, da ilimi kuke, cewa antum shuhada, wanda wannan ya fi muni, ya fi muni. Yau da a ce ba ku sani ba ne ma, a ce watakila da kun sani da kun gyara, a sanar da ku don ku gyara. Amma kun sani, shi ne ya ce Allah wa antum shuhada, alhali ku kanku shaida ne kan cewa abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne. Allah ya kirawo su cewa su yi imani da abin da Allah ya aiko da annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Allah subhanahu wataala ya ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gaskata abin da yake tare da ku, abin da yake tare da ku, wanda yake ba da labarin cewa akwai wani annabi da zai zo a ƙarshen zamani wanda yake da sifa da kaza da kaza da kaza, sai gashi alqur'ani ya zo ta hannun annabi sallallahu alaihi wasallam da yake tabbatar da wannan abin da yake cikin littafin. Wannan ya tabbatar da cewa abin da littafin ko ya faɗa gaskiya ne shi. Ya kamata ku yi farin ciki cewa alqur'ani littafan ku sun faɗi wani abu kuma ya tabbata gaskiya. Har kullum musulmi so yake da an ce ga wani abu da alqur'ani ya faɗa kuma ya tabbata. To ku dan me ba za ku yi farin ciki cewa abin da annabi ya zo da shi ba, ko bayyanar annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi ya gaskata abin da yake tare da ku? Cikar ku zama farkon wanda suka kafirce wa shi alqur'ani mana. Kada ku musanya ayoyi na da dan farashi kankani. Allah ce ku ji tsoro na ni kadai, ku kiyaye dokoki na. Sannan Allah ya ƙara tsoratar da su, ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Allah fa ba rabkanan ne ba ne game da abin da kuke aikatawa. Duk wani abu da kuke aikatawa na toshewa mutane addinin Allah, na neman hanyar Allah ta koma karkatacciya da sauran abubuwan da kuke yi, Allah bai gafala ba, yana sanar da wannan abubuwa da kuke.